Idan kana tunani menene dalilin da ya sa mutanen da suke kewaye da kai ba sa supporting naka, ma'ana ba sa baka gudunmawa akan abin da kake yi, to zan gaya maka wasu daga cikin abubuwan da na sani, kuma wayannan halaye ne na 'yan adam, ba a iya canza shi. Da farko dai, abin da ya kamata ka sani shine sanayya yana kashe girmamawa, saboda mutanen da suke kusa da kai ba sa kallon ci gaban ka, ko da yaushe tarihin ka suke gani. Ma'ana dai a ko da yaushe suna ganin ka ne yanda asali suka san ka a baya, lokacin da kake faɗi tashi, lokacin da kake gwagwarmaya da dai sauransu. Sannan kuma duk lokacin da ka fara ci gaba, barazana ne ga asalin yanda suka san ka a kwakwalwansu, wanda hakan ya saka ba za su iya karɓan wannan a matsayin ci gaba ba. Saboda kana kasancewa abun da ba su yi tsammani ba, a maimakon su maka tafi ko kuma su maka addu'a, sai ka ji sun yi shiru kawai. Sannan kuma ba wai mutanen da ba su san ka ba su suka fi hankali ba fa, a'a, su suna ganin ka ne, ko kuma ce sun san ka ne a lokacin da kake a halin yanzu. Ma'ana dai sun san ka ne lokacin da ka girma din, amma ba wai sun san tarihin ka na baya ba ne. Saboda mutanen da suka san tarihin ka yana jawo sanayya, sannan kuma sanayya yana jawo kyashi, kyashi kuma yana jawo hasada. Saboda duk lokacin da suke ganin ka kana ci gaba da girma, hakan yana tunatar da su cewa su fa suna inda suke ne. Aya kuma duk abin da zai tunatar da su cewa suna inda suke, ba za su so wannan abun ba. Wannan ba wai kiyayya ba ne, a'a, wannan halin dan adam ne. Saboda haka duk lokacin da baka samun gudunmawa ko kuma goyon baya a wurin mutanen da suke tattare da kai, kar ka ɗauki wannan a matsayin kiyayya, ka ɗauki wannan a matsayin da gaske ka girman ne. Saboda idan baka wuce inda suke tsammanin ka a wannan wajen ba, babu abin da zai sa su maka hasada. Kai dai bar wasa malam, nemi ilimi yalla bai.